أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya kamu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurƙan, wanda yake a Delit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 17 da watan Zulƙaida shekara ta 1445, wanda ya muwafaka da 25 da watan biyar shekara ta 2024, a wannan majalisinmu na mako-mako wanda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna a cikin Surat Ali Imran, aya ta 113 za mu tashi insha Allah a wannan majalisi namu na 28 a wannan sura, majalisi na 98 a wannan masallaci. A ayoyin da suka gabata, kamar yadda muke maimaita a kowace rana ta Asabar ta Lahadi, ana sanya wannan karatu na tafsiri a cikin gidan rediyon Muryar Adar, wanda ake kamawa 99.5 a wannan gari na Tawa. Waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar wannan aiki na alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya mu dukiyarsu albarka. A karatun da ya gabata mun faɗi faɗar Allah Maɗaukakin sarki: walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa ilallahi turja'ul umur. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa lalle ga Allah ne duk abin da yake sammai da duk abin da yake ƙasa yake, sannan kuma dukkan lamurra gaba ɗaya za a mayar da su ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce kuntum khaira ummatin, kun kasance fiyayya al'umma, ukhrijat lin-nasi, wadda aka fitar da ita ga mutane, ta'muruna bil ma'rufi, tana umarni da abu na gari, wa tanhauna 'anil munkar, tana hana abun da yake mummuna, wa tu'minuna billahi, sannan tana imani ga Allah. Walau amana Ahlul kitabi, da dai Ahlul kitabi sun yi imani da Allah, lakana khairan lahum, da wannan yafi musu alkhairi. Minhumul mu'minuna, daga cikin su akwai muminai, wa aksaruhumul fasiquna, sai dai mafi yawancin su fasikai ne. Lan yadurrukum illa adan, Allah ya ce ba za su iya cutar da ku ba sai karamar cutarwa, cutarwa da zagi, cutarwa da ɓace-ɓace, Cutarwa da cin amanoni, wannan ƙaramar cutarwa kaɗai suka iya su muku. Wa in yuqatilukum, yayin da suka yi yaƙi da ku, yuwallukumul adbara, za su bayar da baya akan ku, summa la yunsaruna, sannan ba za a taimake su ba. Cin nasara da za ku yi a fagen daga, idan an zai su juya da baya, to wannan yana da alaƙa da riƙe sharuɗa guda biyu na baya: al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar wal imanu billah. Allah ya ce duribat alaihimu zilla, an zuba musu kaskanci a duk inda suka kasance, aina ma suke fu, duk inda suka kasance kaskancin yana tare da su, illa bi hablin min Allah, sai daga alkawali daga wajen Allah na su ba da wata jizya, wa hablin minan nasi, ko kuma wani alkawali da za su kulla tsakaninsu da musulmi wa ba ko kuma da waɗansu mutane, wa ba'u bi gadabin min Allah, sannan kuma sun tafi da fushin da Allah ya da su, wa duribat alaihimul maskana, kuma an sanya musu talauci a bayan idansu. Zalika, wannan fa bi annahum kanu, saboda sun kasance, yakfuruna bi ayatin lahi, suna kafirce ma ayoyin Allah, wa yaqtuluna al-anbiya bi ghairi haqqin, kuma suna kashe annabawa Allah ba tare da wani abun da suka yi ba na ɓanna, ko kuma ba tare da su yi wani laihi ba. Zalika, wannan fa bima asau, ta dalilin kafurcin da suka yi ne da saɓan Allah da suke yi, wa kanu ya ataduna, sannan kuma suna ƙetar iyaka. Wannan shine ya ja musu kaskanci, wannan shine ya ja ba za su iya zaman lahiya ba a duk inda suka kasance a duniya. Sannan kuma wannan talaucin yana nan yana mamaye da su, ko da ko kaga kamar suna da hali, kamar suna da wadata, amma an sanya musu talauci a bayan idan su da kaskanci, sannan kuma da wahala ba za su iya jin daɗi ba na rayuwar duniya. To daga nan sai Allah yake cewa laisu sawa'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Na'am, Allah yake cewa laisu sawa'an, ai su ba daidai ba suke, min ahlil kitabi, daga Ahlul kitabi, ummatun qa'imatun, akwai waɗansu al'umma wanda suke tsaye, yataluna ayatin lahi, suke karanta ayoyin Allah, ana al-laili, cikin sashannin dare, wa hum yasjuduna, kuma suna masu sujuda. Wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yana ambatan cewa Ahlul kitabi ba daidai suke ba. Daga cikinsu akwai wanda suke tilawa ayoyin Allah a cikin dare, sannan kuma suna yin salloli a cikin dare. Imam al-Baghawi alaihi rahmatullah a cikin tafsirin sa Ma'alimut Tanzil ya hikar da isnadi har zuwa daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma da Imam Maqatil, ɗaya daga cikin malaman tabi'ai, yake cewa lamma aslama Abdullahi bin Salamin, yayin da Abdullahi bin Salam ya musulunta, yana ɗaya daga cikin malamai Yahudawa, sai ya shiga addinin Musulunci, wa ashabuhu, da kuma wanda suke magoya bayansa, qalat ahbarul Yahuda, sai waɗansu malamai Yahudawa da ba su yi musulunci ba suka ce ma amana bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam illa shiraruna. Suka ce ba wanda suka yi imani da Annabi Muhammad sai dai waɗanda ba kowa ba a cikinmu. Walaula zalik, da ba dan wannan ba, lama taraku dinu aba'ihim, da ba su bar addinin iyayensu ba. Kenan suna nuna su Abdullahi bin Salamin da magoya bayansa da sauran Yahudawa da suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to su ba kowa ne ba a cikin Yahudawa, don haka suka yi imani. To wannan aya sai Allah ya karyata su akan cewa waɗannan mutanen masu daraja na, kuma aka labarta su, aka ci gaba da labarta su har tashin kiyama, gashi za a karanta. To wannan yake nuna cewa lalle lalle Yahuda mutane ne masu sharri, kamar yadda shi da kansa Abdullahi bin Salamin ya ba da labari. Ya zo ya musulunta wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah a ɓoye ni a kira Yahudawa a tambaye su ni wane ne a cikinsu. Bayan sun zo, manzo Allah ya tambaye su wane ne Abdullahi bin Salam a cikinku? Suka ce ai mutum na nagari, ɗan ɗan mutanen mayya, mutum na mai daraja. To me za ku ce idan ya yi imani? Suka ce a'a, Muna Allah ma ya tsare sa daga yi imani da wannan addinin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana nan zamne, wannan Abdullahi bin Salamun ya fito ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kaga Yahudawa nan take suka sauya magana, suka ce sharruna wa bin sharruna, wannan sharrin mu ne kuma dan dan sharrin mu, duk gidansu matsiyata na kawai suka tashi suka yi gaba. Kaga kai tsaye sun sake magana. To daga nan Allah madaukakin sarki ya nuna mana cewa lalle Yahudu to dole suna za su iya sake magana a kowane ɓangare na rayuwa. To don haka dan sun ambaci cewa wanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinsu ba wasu mutane na ba, to sai Allah yake nuna darajar su a waɗannan ayoyi. Allah ce laisu sawa'an, ai lalle kan ba daidai na ba suke su ahlul kitabi, ga waɗanda aka ambata a baya wanda aka ce duribat alaihimu zilla, da kuma wanda aka ambaci cewa wal maskana, duk waɗannan mutanen wanda aka ce ga kaskanci ya mamaye su, sannan wa ba'u bi gadabin min Allah, fushin Allah yana akan su. To Allah ya ce laisu sawa'an, ba daidai suke ba, min ahlul kitabi, daga ahlul kitab su ne Yahudawa ko kuma Kiristoci, ummatun qa'imatun, akwai waɗansu al'umma wanda suke tsaye, yataluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Allah, ana allaili, cikin sasannin dare, wa hum yasjuduna, kuma suna masu sujuda ga Allah, wato suna masu yin sallah, kamar yadda Imam al-Alusi yake cewa suna ƙoƙari wajen kai mutuƙa wajen bauta Allah a cikin dare. Wannan yana nuna suna aiki ne kawai dan Allah. Idan mutum yana aiki cikin dare, to wannan aiki ana ƙoƙarin ganin cewa lalle yana kauce ma riya, yana kauce ma idanun mutane, yana kauce ma a ce yana yin ibada. Akwai bayan Allah na gari kamar za karanta tarihin su, suna ƙiyamun laili, amma matan su ma a cikin gida ba su san suna tashi suna ƙiyamun laili ba. Suna karatun Alƙur'ani a cikin dare, amma matan su ma ba su sani ba, saboda ƙoƙarin ɓoye aikin su da suke yi a cikin dare tsakanin su da bayan Allah, sai dai kam tsakanin su da Allah kaɗai ne wannan aikin nasu suke yi. Da haka karatu Alƙur'ani a cikin dare, kamar yadda Allah yake cewa, lalle ya fi zamantowa abu mai nishaɗi kuma abu mai shiga zuciya. Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Wannan a cikin dare kenan ana so mutum ya kasance yana bitar Alƙur'ani, yana karanta sa, kuma yana karanta sa musamman a cikin sallah, ya yi lura da shi, ya yi tadabburinsa, kuma aikinsa ya yi tsarkakowa. Don haka Allah yake cewa ummatun qa'imatun yataluna ayatin lahi ana al-laili, cikin sasannin dare suke wannan abun, da a kai matuƙa wajen tsarkake waɗannan mutanen wanda suke da ahlul kitab. Allah ya ce wa hum yasjuduna, kuma suna masu sujuda. Malamai suka ce abin da yasa aka ambaci sujuda a wannan ɓangaren tana wakiltar sallah ne gaba ɗaya, saboda a sujuda ne ake kankantar da kai sosai ga Allah. A sujuda ne ɗan adam ake gane cewa lalle sallah yake yi, yayin da yake ruku'i yake sujada. Da haka aka fi yawan maimaita cewa ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wa sajidu, ko ayi ruku'i sannan ayi sujada. Ana nuna sallah gaba ɗaya, amma sai aka irin waɗannan gaɓoɓin na ruku'i ko sujuda saboda su ne ruhin sallah. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai yi sallah ba, ba ta yi ba wanda bai miƙar da bayansa ba a wurin ruku'i ko kuma a wurin sujuda, saboda su ne ruhin sallah. Wanda yake sallah yana tashi yana tashi haka, aka ce ya tayi saki sallah saboda sallarsa ba ta yi ba. Da haka waɗannan mutanen Allah ya yabe su da cewa suna karatun Alƙur'ani a cikin dare, sannan kuma suna yin sallah. Daga cikin yabon da Allah ya musu, Allah ya ce yu'minuna billah.
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين.
Na'am, Allah ya ce yu'minuna billah, sannan suna masu imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da abu na gari, wa yanhauna anil munkar, suna hana mummuna, wa yusari'una fil khairat, suna kai matuƙa wajen gaggawa aikata alkhairi, wa ula'ika minas salihin, waɗannan lalle su ne suna cikin mutane wanda suke nagari. Wannan shine ƙarin wasafa su da Allah ya a wannan aya cewa yu'minuna billah, kuma suna yin imani, imani da Allah.
Suna imani, imani da Allah, imani da Allah da suke. Imamu Nasiru Sa'idi yake cewa wajabta wannan abun da aka kira su da shi na imani da Allah yana wajabta duk wani abu da manzanni suka zo da su na littafai, to sun yi imani. Saboda imanin ka da Allah kadai aka ce ka imani da Allah, to yana lazimta maka imani da duk wani littafin da Allah ya sabko ma wani manzo. Sannan kuma yana lazimta maka a ƙarshe ka yi imani da cewa akwai ranar da za ka haɗu da Allah. Da haka sai aka ce wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe. Kenan sun yi imani da Allah da duk abun da ya ƙumsa na imani da manzanni, imani da mala'iku, imani da tashi bayan mutuwa, imani da littattafan da aka sabkan ma manzanni, sannan kuma da imanin cewa lalle za a tada kiyama kuma za su haɗu a gaba Allah. Da haka waɗannan abubuwa aka sanya su guda biyu a aya ɗaya, yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Wannan shine abun da kafurai mutanen Makka suka ƙaryata, musamman lamari na tashin kiyama, saboda suna ganin cewa ya za a yi a tada wanda ya zamanto ƙasa, wanda ya zamanto turɗa, wanda ya koma ƙasusuwa, ya za a yi a tada shi? Har ma suke buga misalin cewa ga ƙashe nan, to a tada shi mana, me yasa ba a tada iyayensu ba na baya da kakanninsu na baya? Me yasa ba a tada su ba? Suna ganin sun jima, ya kamata a tada su. To wannan yana nuna raunin hankalinsu da raunin tunaninsu. Ai wannan tashin ba kwatsam ba ne zai zo, komi yana da ajali, likulli ajalin kitab, komi yana da ajalin da aka rubuta sai ya faru sannan wannan abun ya faru. To su masu faɗar haka kuma ina suke? To kaga yana nuna cewa akwai wata rayuwa da za ta zo bayan mutuwa. To wannan rayuwar da za ta zo bayan mutuwa sakamako ne za a yi a gaban Allah na aikata aiki na gari da kai a duniya, a baka sakamako, mummuna ma ka samu naka sakamako. Allah ya sa mu ga alkhairi. To da haka Allah maɗaukakin sarki yake cewa yu'minuna billah, waɗannan mutanen sun yi imani da Allah dan suna duk wata ibada wadda ta dace da za ta kusantar da su da Allah, wal yawmil akhir, kuma sun yi imani da ranar ƙarshe. Wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da abu wanda yake nagari, wa yanhauna anil munkar, kuma suna hana duk abun da yake ba nagari ba, suna hana mummuna. Kaga siffa kenan daga cikin siffofi guda biyu wanda Allah ya ambata na zaɓar wannan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam akan saura al'ummu. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kaga su ma suna yin haka. Wa tu'minuna billah, su ma an ambaci cewa yu'minuna billahi. Kaga kenan duk wata siffa ta manza Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ambata da sahabbansa da magoya bayansa, su ma waɗannan ahlul kitabi kin da suka yi imani da shi sun tasiransu da ita, saboda suna cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka an yabe su ne nan da a nuna bambancin su da waɗanda aka kaskanta ayoyin baya. Da haka Allah yake cewa wa yusari'una fil khairat, suna kai matuƙa, suna gaggawa wajen aikata alkhairai, ba alkhairi guda ba, alkhairat, alkhairu masu ɗan karen yawa. Duk wani abu da suka gani na alkhairi na, to suna gaggawa su kai gudunmuwarsu wajen aikata wannan alkhairi. Wannan fa daga cikin Ahlul kitabi ne ake ba da labari. To idan Ahlul kitabi suna da irin wannan mu'amala, idan Ahlul kitabi masu imani daga cikin suna da irin wannan siffofin, to ina da waɗanda ba su ma taɓa zamanto Ahlul kitabi ba? Ai su ya fi zamantowa daidai, wazimi a lazimi ya kasance sun tasirantu da waɗannan siffofi wanda aka ambata masu tarin daraja na mutanen kirki. Da haka Allah yake cewa wa yusari'una fil khairat. Kuma wannan musara'a a wurare daban-daban Allah ya ambaci ana so mutane su yi gaggawa. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum, can gaba a ambaci irin wannan aya madadinta. Sannan kuma ana ƙoƙarin mutane duk wani alkhairi a ganka ciki. Da haka manzo Allah yake cewa la tahqiranna minal ma'rufi shay, duk wani abun da yake nagari ne to dakkare na wannan aikin, baka san ba da wani alkhairin ne Allah zai maka rahama ka shiga aljanna. Da haka aka ce ittaqun nar walau bi shiqqi tamar, ka ji tsoron Allah ya tsare ka daga wuta, ko da dabino ne za ka raba biyu, ka ci rabi ka ba wani sadakar rabi. Kenan duk wani abin da yake nagari dakkare na sa Allah Maɗaukakin sarki zai iya sa maka shi a ma'auninka a gobe kiyama, ko kuma ya zamanto sanadiyar tsirar ma gaba ɗai, Tun a duniya har a lahira. Ko wani abu ka ɗoke saman hanya wanda yake cutar da mutane, kaga wannan ita ma sadaka ce, kuma yana ɗaya daga cikin rassan imani guda 73 ko kuma 63. Wannan abun da suke lalle ana kira ne duk gaba ɗayan mu mu kasance muna gaggawa wajen aikata alkhairu, ba alkhairi ba guda ɗaya, a duk wani alkhairi ya kasance kana gaggawa cikinsa kuma kana mai yi dan Allah. Allah ya ce wa ula'ika minas salihin, waɗannan suna cikin bayu nagari. Da haka Fakhruddin Razi a nasa tafsiri yake cewa Allah ya wasafa waɗannan mutanen da cewa suna cikin mutane nagari. Wannan shine kai matuƙa wajen yaba su da Allah ya yi, cewa suna cikin bayu nagari. Duk wani annabi ma lokacin mutuwarsa sai ka yana cewa tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Annabawa Allah yake ba da labari, musamman Annabi Yusuf yake cewa Allah a ɗauki rayuwata ina musulmi kuma ka sanya ni a cikin mutane nagari. A cikin suratu Sa'ad an ambaci annabawa masu yawa, sai ka ji Allah yana cewa wannan yana ɗaya daga cikin bayonmu nagari, yana cikin bayonmu nagari. Wa Zakariya shi ma ka ji cikin bayonmu nagari suke. Saboda mi? Saboda wannan salaha ba wanda zai samun ta sai wanda Allah ya tsarkake sa, ba wanda zai samun ta sai wanda Allah ya datar da shi. To Allah ya datar da mu mu same ta a nan duniya da lahira. Da haka Fakhruddin Razi yake cewa lalle wannan siffa da Allah ya musu na cewa suna cikin bayu na gari, abinda Alqur'ani ya ambata gashi a ambata ka gani, Allah ya ce suna cikin bayun Allah na gari wanda suka yi imani daga cikin ahlul kitab. Sannan kuma hankalin ɗan adam ma ya reda da wannan, saboda idan mutum na nagari ya bi duk abun da karantarwa ce ta Alƙur'ani ko ta sunna, to zaka ga wannan salahiya tattare da shi a cikin rayuwa. To don haka yake cewa abu na nagari wanda ya kamata kowane mutum ya yi ƙoƙarin tabbatar da waɗannan ababen da aka ambata gare su, sannan aka ce suna cikin bayu na gari. Abu na farko da aka ambata, ya taluna kitaballahi ana allaili, abu na farko. Sannan wa hum yasjuduna, abu na biyu. Yu'minuna billahi, abu na uku. Wal yawmil akhir da abu na huɗu. Wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, abu na biyar kenan ko. Abu na shida, wa yusari'una fil khairati. Abubuwa guda shida su ne suka hada gaba ɗaya. To sai Allah ya ce wa ula'ika minas salihin, wannan suna cikin bayu na gari. To kai ma idan ka hada waɗannan ababen guda shida, to kai ma wa ula'ika minas salihin, kai ma kana cikin bayun Allah na gari. A idan kun duba, an fara gabatar da abubuwa kamar cewa yataluna ayatin lahi ana al-laili wa hum yasjudun, sannan aka ambaci yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Kamar ayar baya kenan, an fara gabatar da yin karatu na Alkur'ani da suke a cikin dare da kuma salloli, sannan aka ce sannan suna imani da Allah da ranar ƙarshe. Idan magana ce ɗan adam zashi zai fara gabatar da imani da Allah da ranar ƙarshe kan dan karatun Alkur'ani da yin sallah. To wannan an fara gabatar da cewa suna sallah cikin dare tare da karatun Alkur'ani, saboda karatun da suke yi zai nuna musu cewa abun da suka karanta Allah ya sabkar da shi. Bayan ya gaskata a zukatansu ya tabbata, to daga nan za su yi imani cikakke. Ta ɗan adam yana da imani amma kuma wanda bai cika ba sosai. Lokacin da ya daku da sanin mi Alƙur'ani ya ƙumsa, miye sunna ta ƙumsa, abun ya zamna a zuciyarsa, sai imanin sai ya ƙara cika, ya zamanto mataki daga musulmi zuwa mumini. To daga nan kuma sai ya gaskata cewa lalle zai haɗu da Allah a gobe lahira, zai haɗu da Allah saboda ya saka masa abun da ya aikata a duniya. To wannan shi yasa aka gabatar da sallar da suke da karatun Qur'ani, sannan imani da Allah da ranar ƙarshe. To ko kai na ka riƙe waɗannan abubuwa, karatun Alƙur'ani mai girma, gane ma'anoninsa da tadabburinsa da aiki da abun da ya ƙumsa da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka riƙe sallar dare kana yi, ka bar riya kana yi dan Allah, kai imani na gaskiya ga Allah, kai imani da cewa akwai ranar lahira, imanin ka da ranar lahira shi ma zai lazimta maka barin duk wani abun da yake haramun na, saboda ka san da lahira za a saka maka da haramun ma idan ka yi. To ba abun da zai sa ka yi ta in ka san da cewa Akwai haɗuwa gaban Allah. Sannan abu na gaba, kan riƙe al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, umarni da kyakkyawa da hana mummuna. Sannan kuma wasari'una fil khairat, duk wani aiki na alkhairi ana ganin ka a cikinsa. Aiki na alkhairi to kana gaggawa zauwa a yi tare da kai. Wannan aiki fara da aiki na wajibi, duk abin da yake na wajibi ne wanda aka ɗora maka a shari'a, to da lokacinsa ya yi ka tafi zuwa yinsa. In sallah ce, da an yi kiran sallah ka yi arwalla ka tafi masallaci ka fara safu na farko. In azumi ne haka, in aiki hajji akwai wadata a tai, duk wani abu da yake wajibi kana ƙoƙarin yin sa. Sannan kuma ka dawo ga farillai, sannan ka dawo da sunnoni, har ka dawo da abin da yake ƙasa da haka. Wa yusari'una fil khairat, duk wani alkhairi ga kai wasa da shi. To baya haka sai kasance cikin bayan da Allah yake cewa wa ulaika minas salihin, waɗannan suna cikin bayu na gari, Allah ya sanya mu a cikin su. To sai Allah ya ce wa ma yaf'alu min khairin.
وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين.
Na'am, Allah ya ce wa ma yaf'alu min khairin, duk abun da ya aikata ko suka aikata na alkhairi, falan yukfaruhu, lalle ba za a hana su ladarsa ba. Wallahu alimun bil muttaqina, Allah shine masani ga masu jin tsoronsa. Wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yana ƙara nuna cewa shi ba zai zalunci bayunsa ba. Allah bai zalunta bayu, duk abun da suka aikata zai saka musu shi. In kaɗan suka yi to za su ga daidai da sakamakonsu, in lada ce suka yi kuma zai ƙara limka musu daidai da gwargwadon niyyarsu ta ƙware da suka yi wannan aikin dansa. To da haka wannan aya Allah ce wa ma ya fa'alu min khairin, duk abun da suka aikata na alkhairi komi karancinsa, to falan yukfaruhu, Allah ba zai hana su ladar shi ba, za su samu sakamako wanda yake cikakke, babu tawayewa akan wannan sakamako. Kenan idan mutum yana tunanin cewa aikin da ya zai samu sakamako, to babu abun da zai tada mai hankali, ba zai samu tunanin banza ba ko kuma nuna cewa wannan sakamakon da zai samu a gaba ba zai samu ba. In ka san ga aikin da ka yi kuma ga sakamakon da za a baka, babu jinkiri, babu tafi sai ka dawo, babu tafi da dare ka dawo, to lalle wannan yana nuna cewa za ka ji daɗin yin wannan aiki lokacin yinsa. Musamman Allahn da ya halicce ka da ke da karamci ya ce ma in kai kaza ga sakamako, to kuma in ka yi sakasan da za ka samu sakamakonka ba zai zalunce ka ba. Da haka Allah yake cewa ba wanda za a zalunta game da aikin da ya aikata na alkhairi. Da haka aka ce min khairin, a kasa ko kaɗan ne ka aikata na alkhairi, to ba za a tauye maka ba, za ka samu ladarsa, ba za a rufe maka shi ba, a hana maka ladarsa. In fa ka yi wannan aikin kana da imani, wannan shine lazumi abin da ya gabata. Don ko ka yi aiki in babu imani, za mu gani aikin ba zai samu karbuwa ba. Da haka Allah ce wallahu alimun bil muttaqin, Allah shine mafi sani da masu jin tsoronsa. Wannan yana daidai da inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah yana karɓar aiki ne daga masu jin tsoronsa. Wanda ba su jin tsoron Allah ko wanda ba su yi imani ba, to lalle wannan ba sakamakon da za su samu. Da haka Allah ya ce innal ladina kafaru.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am, Allah yake cewa innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, lan tuguniya anhum amwaluhum, dukiyarsu ba za ta iya wadatar da su komi ba, wala auladuhum, ko kuma ɗiyansu, minallahi shay'a, gaba da Allah ba wata dukiya ko ɗiyan da za su iya wadatar da su komi a alkiyama. Wa ula'ika ashabun nar, waɗannan su ne ma'abuta wuta, hum fiha khaliduna, idan sun shiga wuta babu zancen fitowa. To wannan aya kaga tana nuna abin da ya faru a baya na karɓa aikin mumine masu jin tsoron Allah, ba za a tauye musu komi ba, yana da alaƙa da imanin da suka yi ne da Allah. To a wannan aya sai Allah ya raba cewa innal lazina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta suka mutu akan wannan kafurcin nasu ba su tuba ba, lan tuguniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a, Dukiyarsu ko 'ya'yansu ba su iya wadatar da su komi a gaban Allah, ba su iya wadatar da su komi a gaban Allah. Wannan aya irin ta ta maimaita a baya: innal ladina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a wa ulaika hum waqudun nar. Wannan kuma aya Allah ya sake maimaita cewa lalle waɗanda suka kafirce mu Allah, dukiyarsu da 'ya'yansu ba su wadatar da su komi a lahira. A nan duniya ɗan adam zai iya bugun gaba da dukiya, ɗan adam zai iya bugun gaba da ɗiya. An ambaci dukiya da ɗiya ne ba da waɗansu ababe ba, saboda su ne ana ga idan mutum yana da su, to lalle sun masa wani magani wanda zai iya jin daɗin kamar rayuwa ta nan duniya. In ɗan adam na da dukiya, ana ganin zai iya ya hole, ya ma iya yi ma wani abu kuma ya ba da dukiyan dai ya fansa kansa. Amma in yana da ɗiya, su ma haka za su iya su fansar da shi, musamman su ma in suna da hali ko suna da wasu matsayoyi na musamman. Amma a lahira sai Allah ce waɗannan ababen guda biyu da suke wadatar da ɗan adam a nan duniya akan wasu abubuwa, to lahira ba wadatar da za su masa komi, ba su iya wadatar da shi. Da haka wannan rana ma, yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Allah ya ce wannan rana ta alkiyama dukiya da 'ya'ya ba su amfanar da komi. Idan kana son dukiyarka ta amfane ka a lahira, to lalle ka yi imani da Allah a nan duniya, sannan kuma ka ciyar da ita hayya ta gari. Idan kuma kana son 'ya'yanka su amfanar da kai a gobe kiyama ko idan ka mutu, ka yi musu tarbiyya ta gari wanda ko mutuwa kai suna maka addu'a, addu'ar za ta iske ka. Amma in baka yi wannan aiki ba da dukiyarka, in baka yi wannan aiki ba da ɗiyanka, babu tarbiyya, to wannan su ma da ka mutu, lan tuguni ankum amina annu min Allah shay'a, ba su iya wadatar da su komi a gaban Allah. To da haka Allah yake cewa wa ula'ika ashabun nari, lalle waɗannan su ne ma'abuta wuta, hum fiha khaliduna. Idan sun shiga wuta babu zancen fitowa. Idan sun shiga wuta ba fitowa, saboda sun zamanto makamashin wuta, saboda ba wani abu da za su iya wadatar da su na dukiya ko kuma 'ya'yansu. Imamu Tantawa ke cewa za ka iya tambaya akan cewa muminai ma ai a gobe kiyama idan an tada kiyama dukiyarsu da 'ya'yansu ba su iya wadatar da su komi. Amma kuma nan kafirai kaɗai aka ambata cewa innal lazina kafaru, ba ambaci muminai ba, saboda ayoyi na waɗansu wurare sun nuna yau la yanfa'u malun wala banun, ‘ya'ya ko dukiya ba su wadatar da kowa komi a lahira. Kaga ba a ce ba kafiri ko musulmi, amma a wannan aya sai aka ce kafurai lalle dukiyarsu da 'ya'yansu ba su iya wadatar da su komi a gaban Allah. Ya ce amsa ita ce kafirai a nan duniya suna bunƙasa da dukiyarsu, suna bunƙasa da 'ya'yansu, suna cewa har gaban Allah suna da wannan dukiya da za ta fanshe su da kuma 'ya'ya wanda za su fanshe su a gaban Allah. Amma mumini bai taɓa gayan haka ba, saboda ya san ba wani abu da zai tsira da shi gaban Allah sai aikin da ya aikata, sai rahamar da Allah zai masa. Don haka tun a duniya mumini bai taɓa bugun gaba ba da cewa ku ɗiyana gobe lahira za ku ja ni ko ta halin ƙaƙa ku yi aljanna da ni. Mumini ba wanda ya taɓa gaya haka. In ka ji haka to sai kafirai wanda Allah yana kiransu da cewa attala al-gaiba amittakaza inda rahmani ahada, lokacin da suke ambatan cewa lalle ɗiyansu da du afar aitan ladhi kafara bi ayatina wa qala la'utayanna malan wa walada, suke cewa lalle dukiyar da aka ba su a nan duniya da ɗiya, to a gobe kiyama ma haka za ta faru. Dukiya ke gare su sannan kuma da ɗiya jima-jima wanda za su yi mazuru ko shafo su kai su aljanna. To kaga ba su ma san meye lahira ba, da haka suke wannan tunani. To wannan mumini bai taba gayan haka ba, da haka Allah bai ma kashi ba a wannan ɓangaren cewa lan tuguni anhum amwalum wala auladun min Allah shay'a. Wanda ya ce dukiyarsa da 'ya'yansa za su wadatar da shi a gobe lahira shine kafuri. To da haka Allah ya ce to lalle a gaya masa tun nan duniya idan an zo lahira dukiyarsa da 'ya'yansa magana ta ƙare, ba su iya wadatar da shi komi. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Da haka Allah ya ce lalle Idan sun shiga cikin wuta ba za su fito ba har abada. To sai Allah ya ce masalu ma yunfiquna.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
Na'am, Allah ya ce masalu ma yunfiquna fi hadhihi hayatid dunya, misalin abunda suke ciyarwa su kafirai a wannan rayuwar duniya cikin ayyuka wanda ake ga kamar nagari ne, kamar silirihin, kamar dai misalin iska ne, fiha sirru, wanda yake da tsananin sayi, asabat harsa qaumin zalamu anfusahum, sai ta samu gonakan waɗansu mutanen da suka zalunci kawunansu, fa ahlakat, wannan iska ya halaka waɗannan gonakan gaba ɗaya. Wa ma zalamahumullahu, Allah bai zalunce su ba, walakin anfusahum yazlimuna, sai dai su ne suka zalunci kawunansu. Allah yana misalta mu waɗanda ba su yi imani ba da shi akan abun da suke ciyarwa na rayuwar duniya. Za ka iya ganin kafirai suna gina makarancin nai, za ka iya ganin kafirai suna gina likitoci, za ka iya ganin kafirai suna ababe waɗanda suke kamar na jinƙai ne. Waɗannan abubuwan da suke yi a nan rayuwar duniya kaɗai za su tsaya. Waɗannan abubuwan da suke yi ba wani abun da zai fa'idantar da su a gobe kiyama. Da haka Allah ya ce masalu ma yunfiquna fi hazil hayatid duniya, misalin abun da suke ciyarwa na wuraren da ake ga kamar na alkhairi na, kai kana ganin cewa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, akan haka ba iya ko saka masa koda da wani ɗan ruwa na aljanna. Allah ya ce to misalin abun da suke ciyarwa a wannan rayuwar duniya wajen ƙoƙarin taushe addinin Allah ko yin wasu ayyuka da ake gani alkhairi na, kamar rihin, kamar dai misalin wani iska ne, fiha sirrun, wanda yake da tsananin sayi. Waɗansu malamai kamar da Imam Ibn Jarir Tabari ya kaito sun fassara wannan sir da cewa narun, kamar rihin fiha narun, kamar dai wani iska ne wanda ke da kwai wuta a cikinsa. Waɗansu kuma sun fassara sirrin da cewa tsananin zahi, irin wannan iska da ake yi a wanda ake ce ma karyayye, zafi kaɗai ne yake busawa. To kaga har ice ma ya iske ba zai barsa ba. To Allah yana cewa misalin abun da suke ciyarwa misalin irin wannan iskan ne mai tsananin sayi, ko kuma iskan wuta, ko kuma iska wanda ke da tsananin zahi, asabat harsa qaumin zalamu anfusahum, wanda ta samu gonakai na waɗansu mutanen da suka zalunci kansu, fa ahlakatu, sai ta hallakar da waɗannan gonakan. Gona ce mai kyau, tana da duk abun da ya dace na yabanya, amma da wannan iskan ya zaka gaba ɗaya sai ya halakar da ita, zamanto karmami. To haka aikin su zai zamantowa a gobe kiyama. Kenan aikin bai iya fa'idantar da su komi. Innal ladhina yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiqunaha summa takunu alaihim hasara summa yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yusharun. Allah yake cewa waɗanda suka kafirta, duk abun da suke ciyarwa a wannan rayuwar duniya saboda su hana mutane shiga addinin Allah, za su ciyar, za su ba da, amma kuma a ƙarshe asara ce zai zame musu, kuma za a yi wutar jahannama da su. Allah ya tsare mu. To da haka na Aisha radiyallahu anha, hadisi ingantacce, tana ambatan waɗansu mutane a jahiliya cewa su wane sun yi kaza, suna tarban baƙi, suna ayyuka na alkhairi. Wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ayyukan da suka yi ba za su iya wadatar da su komai ba a gaban Allah. Manzo Allah ya ce, ya kena na Aisha, ɗaya daga cikin su bai taɓa yin imani ba da Allah, bai taɓa ma tuna akwai lahira ba, bai taɓa cewa ba Allah ka gafarta mini zunubaina a ran tashin kiyama. Da haka rashin imanin da mutum yayi yake sa wa duk wani aiki da ya lalace. Amma kuma idan ya yi imani da Allah, aikin da ya yi to Allah zai gafarta masa duk abin da ya wuce, sannan kuma ya kasance aikin sa mummuna an juyan masa sai ya zamanto kyakkyawa. To wannan ba abin da yake daɗi kamar mutum ya yi imani da Allah. Ga wani mutum yau yau ya musulunta kin nan, in wani aiki ya yi a rayuwa a baya, to musulunci ya yafe masa gaba ɗai.
Duk abun da ya aikata to an yafe masa. Al-islamu ya jubbu ma qabla, duk abun da ya gabata an yaye. To kuma duk abun da ya gabata na laifinsa, duk abun da ya gabata da yayi an yafe. To kuma ayyuka na gari su ma sun tashi banza? To ba su tashi banza ba, saboda waɗannan ayyuka mummuna Allah zai yafe masa, kuma kyakkyawan da su kuma sai su zamanto lada gare sa. Kaga zai samu ƙarin lada ne wanda zai ta amfani da ita, ta yi tsira da ita a gobe kiyama. To waɗannan mutanen Allah yake cewa aikin su lalle ga yadda zai kasancewa a gaba Allah. Bayan suna tunanin samun wani abu, Allah sai ya maida sa haba'an mansura. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Allah ya ce so da yawa ayyuka waɗanda mutane suka yi, ga shiga alkiyama, ga tarin lada yana gani, to sai Allah ya maida sa ka ƙura, an sheƙe ta, babu wani abu da zai samu cikinta. Sannan kuma rishin yin aiki don Allah shi ma yake sa ɗan adam ya tashi a tutar babu, ya tashi daidai wanda ya tashi a irin wannan gaba. Idan mutum ya yi aiki don mutane su gani, don mutane su yaba a wannan rayuwar duniya, to a alkiyama Allah Maɗaukakin sarki ga aikinsa kuma a tambaysa dawwa kai. Idan ya ce ya yi don Allah, Allah ya ce ƙarya kake yi, ka yi ne da a ce ka iya, kuma ga abun da mutane suka ce shi kaɗai ne sakamakonka a nan rayuwar lahira, ba abun da za ka samu. Ɗan adam zai yi asara. Bisa duk abun da za ka yi, ka yi don Allah in kana son wannan abun ya ka samu lada a gaban Allah. Amma idan ka yi don mutane su gani, to lalle ka yi asara, asara ba kankanuwa ba. Allah ya tsare mu da riya ta shiga cikin ayyukanmu. To da haka Allah yake nuna cewa waɗannan mutanen da abun da suka ba da a wannan rayuwar duniya bai iya fa'idantar da su komi a kiyama. Zai zamantowa kamar gona wadda take ba da kyau, amma iska mai sanyi, mai wuta, mai zafi ya zo ya gama da ita, ya halakar da ita. Kuma a ƙarshe Allah ya ce wa ma zalamahumullah, Allah bai zalunce su ba, walakin anfusahum yazlimuna, sai dai su suke zalunta kawunan saboda ba su yi imani ba da Allah. Da sun yi imani da Allah, da sun samu ladarsu a gaba Allah. Rishin imanin su ya ja musu aikin su ya lalace, ba abun da suka samu. To sai Allah yake cewa:
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Na'am, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, la tattakidu bitanatan min dunikum, dak ku ɗoki ababen shawara waɗanda ba a cikin ku suke ba, la ya'alunakum khabalan, ba za su sassauta muku ba mugunta, mugunta za su riƙa muku a kowane lokaci, waddu ma anittum, kuma gurin su duk abun da zai wahalar da ku, qad badatil bagada min afwahihim, haƙiƙan gaba da take cikin zuciyoyinsu har ma ta fito ga halussansu, wa ma tukfi suduruhum akbar, abunda zuciyoyinsu kumsa kuma ya fi girma na ƙiyayyar da suke muku. Kad bayyana lakumul ayati, Allah ya ce haƙiƙan mun bayyana muku ayoyinmu, in kuntum taqiluna, idan dai kuna hankalta. Wannan aya kamar yadda Imam al-Baghawi ya hikaito a cikin tafsirinsa daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa kana rijalan minal muslimuna yuwasiluna al-yahuda lima bainahum min al-qarabati was-sadaqa. Waɗansu mutane daga cikin muminai suna ƙoƙarin duk wasu ma'amaloli da za su yi, suna ƙoƙarin yin su ne da Yahudawa, saboda waɗansu abokansu ne, waɗansu kuma dangin suna, wal jawari war rada a waɗansu kuma maƙwabtansu na, waɗansu kuma kamar an sha nono ne tare. Don haka suke duk wata ma'amala, hatta sirri suna yi da Yahudawa, hatta sirri suna yi da waɗanda ba musulmi ba. To wannan ayar sai Allah ya saukar da cewa ya ku muminai, Don ku ɗauki ababen asirinku wanda za ku shawarwari da su na musamman wanda ba musulmai ba. Umar bin Khattab radiyallahu anhu an ce masa ya ɗauki wani yaro Bayahude wanda ya iya rubutu ya zama masa secrétaire. Duk wani abu da aka so sai ya rubuta wannan yaron, saboda ya iya rubutu, ya san halussa daban-daban. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa, lalle idan na yi haka to na ɗauki wani mutum ne wanda yake ba cikinmu ba, kuma Allah ya hana mu yin haka. Allah ya hana mu ɗaukar wani wanda ba cikinmu ba mu ba sa matsayi na musamman, matsayi wanda zai iya yi amfani da wannan matsayin domin cutar da addininmu. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi a cikin littafinsa ingantacce har zuwa daga Abi Sa'id radiyallahu anhu yake cewa daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ma min nabiyin, babu wani annabi, wa mastakhlafa ma ba'asallahu min nabiyin, Allah bai turo ba wani annabi, wa lastakhlafa min khalifatin, Allah bai taɓa sa wani shugaba ba ko a ina, illa kanat lahu bitanatani, sai dai wannan shugaba yana da jama'a guda biyu, bitanatan ta'muruhu bil khairi wa tahudduhu alaihi. Tawaga guda kullun ce ma wannan shugaban suke yi ka riƙa yin alkhairi, kuma suna kwaɗaitar da shi yin wannan alkhairi. Wa bitanatan ta'muruhu bisu'i wa tahudduhu alaihi, da kuma sauran tawaga ɗaya su kuma duk wani mummuna abu suna suke cewa a yi ko kuma aikata, kuma suna kwaɗaitar da shi wajen yin munanan abu. Manzo Allah ce, wal ma'sumu man asamahullah, duk wanda yake tsararre to shine wanda Allah ya tsare. Da haka da shugabanni da annabawa da duk wanda suka hau wannan manaji nasu, lalle suna da jama'a guda biyu a tattare da su. Jama'a ta farko masu umarnin su da kyakkyawa kuma su aikata alkhairi a rayuwa, kuma su aikata mutane alkhairi. Jama'a na biyu masu umarni da mummuna, kuma ba su sa a riƙa yin mutane kyakkyawa, sai dai a riƙa yin mutane mugunta. Da haka a wannan aya Allah yake nuna muna cewa mu muminai, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Wannan kalma ta shafi duk wanda ya zamanto musulmi mumini wanda yake cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, gar ku riƙai ababen shawara koma bayan ku, dan ku ɗauki waɗansu mutane bitana. Imam Ibn Kasir yana cewa a cikin tafsirinsa, abin da ake ce ma bitana hum khassatu ahlihi, su ne wanda mutum zai keɓance gare sa, ya zamanto ya jawo su kusa, wanda yake shawara da su, wanda shi ne aminansa na arziki. Me ake ce musu? Wanda su yana kusa da mutum, abokan shawara, wanda kullum suna nan laƙe da shi, duk abun da zai yi to sai sun ba da shawara, sannan sai a yi wannan abun. To wannan shine ake ce ma bitana. Ko kuma a ɗauki irin waɗannan mutanen a ba su matsayi, wanda matsayin da wanda baka reda da shi ba, baka iya ba su irin wannan matsayin. To Allah sai yake cewa, la tattakidu bitanatan min dunikum, dan ku ɗauki abokan shawara, abokan da za ku ba waɗansu wurare masu girma wanda ba a cikinku suke ba. In dai ba a cikinku suke ba, to waɗannan mutane Allah ce duk ku ba su matsayi babba. Don haka kana ganin har a siyasar duniya akwai wuraren da ba a ba kowa su sai mutanen da ake ce ma homme de confiance, mutumin da ka reda da shi to shine kake ba wani matsayi, irin sécurité ko irin affaires étrangères, irin harkar éducation, irin finance. To waɗannan wuraren masu ƙarfi na a cikin gwamnati. Da haka duk wanda kaga an ba wanga shi na minister na tsaro, to lalle yana da alaƙa makusanciya da shugaban ƙasa. Tana yiwa shugaban ƙasa ne malami, shi kuma yana jan baƙi wancan lokacin. To kaga dole ya reda da shi. To da haka duk waɗannan wuraren an nuna mana cewa don mu sa waɗanda ba mu reda da su ba, saboda ana son mu'amala tafiya ta zamanto mai kyau. Idan akwai wanda ba a cikin ku yake ba, to zai iya kawo muku tarnaƙi na ganin wannan abun bai tashi ba ya tafi da kyawu. To don haka lokacin da aka ƙare mulkin mallaka a irin ƙasashenmu, to hamma a cikin ministrori kana ga akwai Turawa a ciki. Yaushe ne Turawa suka fara zamantowa ministrori har Afirka ta Kudu, Afrique du Sud? Yaushe ne? A baya bayan gane ya kasance babu Turawa a cikin ministrorinsu. To wannan kaga ya za a yi shugabancin ya yi kyawu?
Saboda duk abin da suke so shine zai faruwa. To da haka Allah maɗaukakin sarki yake nuna muna lalle duk wanda ba a cikin ku yake ba, to don ku ɗaukarsa abokin shawara ko wanda za ku ba matsayi mai girma, shi na likita, shi na kaza, shi na kaza. Duk inda ke da kwai wani abu na cusa tarbiya ko lalata tarbiya ko kuma kashe mutane, to ga ai ƙoƙarin ka irin waɗannan mutanen wanda ba a cikin ku suke ba. Kenan wannan aya kamar tana gargaɗin mu ne mu musulmi, mu samu kowa da kowa wanda yake a cikin mu ne, mu samu likitoci a cikin mu, mu samu malamai a cikin mu, mu samu 'yan boko a cikin mu, mu samu masu shari'a, kowa a cikinmu zai fito. Wannan hankalinmu ya fi kwantawa. Amma in ba a cikinmu ba, to Allah yake cewa la ya'alunakum khabalan, lalle waɗannan mutanen ba za su sassauta muku mugunta ba. Kullum abun da suke yi shine mugunta, ya za a yi ku lalace. Waddu ma anittum, gurinsu duk abun da zai wahalar da ku, durinsu duk abun da zai wahalar da ku shine gurinsu, duk abun da zai kawo muku tashin hankali shine gurin, saboda su babu ruwansu. To da haka Allah ya gargaɗe mu cewa don mu ɗauka su ababen shawara, don mu ɗauka su wanda za mu baiwa matsayinmu masu girma. Allah ya ce qad badatil abagda'u min afwahihim, lalle ƙiyayyarku ta hito daga halussansu, sun bayyana ƙiyayyarku ta halussansu, a ta bakinsu, ba ambaci harshe ba, saboda baki shine yake kai kawo wajen ƙi ko kuma gayin mummunan magana. Zai iya gaya maka mummunan magana saboda ka ba su irin matsayin da kandan ya tafi, to sai ya tafi da wasu, sai ya maka illa ba kankanuwa ba. Da haka tun farko aka ce maka dakka ba sa ma wannan matsayin, dakka yi ƙoƙarin ɗaukar sa abokin shawara wanda ba a cikin ku yake ba. Allah yake cewa wa ma tukfi suduruhum akbar, amma fa abunda zukatansu, abunda ƙirjinsu ya kullace naku, to shine yafi girma, saboda ƙiyayyar da suke nunawa a cikin zuciya to ta fi girma a kanku. Da haka suna ƙin ku, amma a baki suna bayyana ‘yan kaɗan, amma zuciyarsu tana cike da wannan gaba da suke da ku. Allah ya ce qad bayyana lakumul ayati, haƙiƙan mun bayyana muku ayoyinmu, in kuntum taqiluna, idan kuna hankalta. Idan kuna hankalta ba za ku ɗauki waɗanda ba musulmi ba su zamanto ababen shawara, waɗanda ba musulmi ba wanda za ku ba matsayi na musamman, waɗanda ba musulmi ba wanda za su jibinta lamarinku a cikin duk wasu ma'amalolinku na ci gaba, a cikin arzikinku dakku kasu, saboda za su iya ganin cewa arzikinku bai tashi ba. Me yasa waɗannan ƙasashen namu kullum ana zancen kariyar tattalin arziki a cikin ƙasa, su ba su kariyar tattalin arziki na sai mu, saboda ba ta yadda za a yi su bar tattalin arzikinku ya tashi. To saboda akwai ƙiyayya da gaba wadda take cikin zukatan su wadda ta mamaye su a kanmu. To da haka ba za mu kasu ba kan mu ƙara ma ruwa yawa. Idan muka yi haka to mu mun cutar da kanmu da kanmu, amma idan mun jaye su za mu iya samun ci gaba na musamman. Ƙasashen da suka ci gaba kaga sai da suka kori waɗannan mutanen sannan suka ci gaba, amma akwai su to ba ta yadda za a yi su ku ci gaba, sai su yi muku kiriyan wani problem wancan ɓangaren, a koma muku geopolitics, kuna wannan ɓangaren haka hankalinku yayi nan, to sai a yi wani bugu ce ne sai ku komo nan, kandan ku kare kuma sai a yi nan. Kenan hankalinku bai taɓa zama waje guda, balantana ku yi tunanin ya ya kamata a ci gaba, ya ya kamata a yi kiriyan kaza, ya ya kamata a yi. Ba ku wannan tunani in dai ba ku da kwanciyar hankali, ba ku wannan tunani in dai kuna da yuwa. In dai akwai yuwa to babu tunanin ƙwarai. To babu a duk duniya inda ake ca akwai yuwa sai waɗannan ƙasashen namu. Za ka gani an ce da ka kunna radiyo ana fama da yuwa, ana fama da fari, ana fama da kariyar tattalin arziki, an buge wancan, an yi kaza a nan. Su ba su da, suna da, saboda an yi amfani da kafafen yada labarai da suke mallaka wajen nuna haka. Kasan ko ƙarya aka yi ta yayata ta, aka yayata, to za ta iya zamantowa gaskiya a cikin ƙwaƙwalen mutane, amma ƙarya ce fa. To wannan abun shine suke muna, abun da ake cewa ga kuma ana iya kiran abun da ba ma haka ba dan mutane gaba ɗaya hankalinsu ya koma can. To Allah ya tsare mu daga waɗannan makirce makircen, Waɗannan mutanen. To da haka idan muna so mu yi ci gaba na musamman, to lalle dole sai mun kautar da su tattare da mu, sannan za mu iya samun ci gaba na musamman. Kuma wannan shine abin da Alkur'ani yake haskaka muna. Duk wanda ya zamanto maki ne gare ka, to gakka ba sa dama a gare ka, balantana ma ka ɗaukasa abokin shawara, balantana ma ka yi mu'amala da shi mu'amalar da za ta iya kai koli. Da haka suke cewa a wanda yake makiyinka, to abokinsa ma shi ma makiyinka na, saboda zai iya zamantowa makiyinka, abokinsa, abokinka ya gaya masa wani sirrin naka. To kaga wannan shi ma an tuma ba a faɗo ba. To da haka Allah yake ce mana gan mu ɗauki waɗanda za mu zamantowa su ne abokan shawararmu, su ne za mu ɗauka a matsayin aminai wanda ba cikinmu ba, saboda maƙiyanmu ne, kuma suna nuna gaba ta halussansu, amma zuciyoyin suna ƙumshe da mu gaba ta musamman da ƙeta. Allah ce yana nuna mana ayoyinsa saboda mu kasance waɗanda za su samu hankalta. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasanmu, Allah ya sanya muna albarka a cikin karatukanmu, Allah ya sanya muna albarka a cikin duk abin da muke yi. Allah maɗaukakin sarki, muna roƙonka, muna tawassali da wannan majalisar namu, Allah a saukan muna da ruwa, da ruwa masu albarka. Allah, wannan garin namu muna fama da zahi, Allah ka kawo mana agaji, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah, wannan ya zo ne ta dalilin abin da muka aikata da hannayenmu, abin da muka aikata na zunubanmu. Allah, muna tuba a gare ka, Allah karɓi tubanmu. Allah, muna tuba a gare ka, Allah karɓi tubanmu. Allah ka sabkan muna da ruwa masu albarka. Allah ka sassauta muna, Allah ka sassauta muna, Allah ka sassauta muna. Allah ka taimake mu a kasuwancin mu, Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ka taimake mu a duniya da lahira. Sai kuma karatu Adabul Mufrad insha Allah a gobe a cikin wannan masallaci daidai karhe 8:40 kamar da aka saba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.